Baraden Musulunci kashi na 7, tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, alkaki da ruwan zuma, daga farkon annabta zuwa hijira. Gari ya waye, kafin cikar shekarun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 40, halin da duniya take ciki ya ƙara rikicewa. Jahilci ya yi kanta a cikin mutane domin sun ɗimauta daga bin mahaliccinsu. Amma shi kam ya kasance mafi tsarkin mutane kuma mafi daraja, mafi nisantar su daga aikin asha. Bai taɓa halartar wani biki na addinin gumaka ba, bai taɓa sha'awar giya ba balle ya kurɓata. Haka kuma bai taɓa shiga caca ba, duk da kasancewar mutane a lokacin ba su ganin illarta. A daidai wannan lokacin ne ya rinƙa yin mafarki. Idan aka tashi da safe, sai abin da ya gani a cikin mafarki ya faru, kamar an kifa ƙwarya akan 'yar uwarta. Daga bisani sai aka sanya masa sha'awar keɓanta da nisantar jama'a saboda tunaninsa da nasu ya bambanta. Ra'ayinsu ya yi hannun riga. Al'adunsu na jahiliya kuma sam ba su burge shi, saboda haka sai ya zaɓi wuri nesa da mutane, can akan hanyar garin Ta'if, akan wani dutse mai suna Jabal Annur. Ya samu wani kogo ana ce da shi Hira, ya raɓa cikinsa yana bautar Ubangiji Mahalicci bisa iya abin da ya sani a wancan lokaci daga Hanifiya, addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Wani abu da ya rinka bashi mamaki a wancan lokaci shine jin gaisuwar girma ta musamman wacce bai saba da irin ta ba daga wani dutse da yake shuɗewa kusa da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi wannan halwa ne a cikin kowane watan Ramadan shekaru 3 a jere kafin samun annabtarsa. Idan ya samu wasu 'yan kwanaki guzurinsa ya ƙare, sai ya dawo gida ya sake shirin komawa. A shekararsa ta 3 ne, sa'ad da yake kusan cika shekaru 40 a duniya, yana cikin wannan kogo sai baƙon arziki, wato Jibril alaihi salam, ya same shi da saƙon Allah, duk da yake a lokacin bai san abin da saƙon yake nufi ba. Mu bari Nana Aisha uwar muminai ta ci gaba da bamu wannan labari. Nana Aisha ta sifanta yadda wahayi ya fara zuwa. Kwatsam yana a cikin kogon Hira sai mala'ika Jibrilu alaihi salam ya ɓullo masa ya ce masa, "Yi karatu." Sai ya amsa masa da cewa, "Ni ban iya karatu ba." Faɗar haka da ya yi, sai Jibrilu alaihi salam ya kama shi ya matse shi da ƙarfi, sai da ya sha wahala sosai sannan ya sake shi yana cewa, "Yi karatu." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake maimaita amsarsa, "Ni ban iya karatu ba." Jibrilu kuwa sai ya sake damƙarsa kamar yadda ya yi da farko, sai da suka yi haka har sau 3 sannan ya karanta masa ayoyin farko na Suratul Alaq. Wannan lamari ya faru a Talatainin daren Litinin 21 ga watan Ramadan shekara ta 40 daga yaƙin giwaye, wanda ya yi daidai da 6 ga watan Agustan shekara ta 610 miladiya. Lamarin ya tada hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matuƙa, bai wayi gari ba sai a wurin iyalinsa. Jikinsa yana ɓari yana cewa, "Ki lulluɓe ni." Da Nana Khadija ta ga haka sai ta bi duk hanyar da za ta iya don ta kwantar masa da hankalinsa. Sannan ta tambaye shi labarin abin da ya faru. Ya kwashe duka ya faɗa mata. Sannan ya ce, "Haƙiƙa na ji tsoro a kan kaina." Yana nufin ya ji tsoron ko na ɓoye ne suka shafe shi. Sai ta kada baki ta ce masa, "Ina, ba zai taɓa yiwuwa ba Allah ya tozarta ka. Kai ne fa mai sada zumunta, mai ɗaukar nauyin gajiyayye, mai tufata huntu, mai karɓar baƙi, mai kuma taimakon wanda ya kasa. Ina zai yiwu aljani ya shafe ka?" Daga nan sai ta yanke shawarar zuwa da shi don neman fatawa da taimako wurin wani fitaccen malamin addini da ya karanta Linjila kuma ya iya yaren Ibraniyanci wanda aka saukar da Linjila da shi. Gashi kuma ɗan uwanta ne na jini, ana ce da shi Waraƙatu ɗan Naufal. Da suka je suka same shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwashe duk labarin ya gaya masa. Da Waraƙatu ya ji wannan labari sai ya yi rantsuwa cewa Jibrilu ne ya zo da manzanci zuwa gare shi. Ya ƙara da cewa, "Zan yi fatar Allah ya tsawaita rayuwata domin in taimake ka duk ranar da za a kore ka daga garin. Korata? Haka kawai za a kore ni? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi.
Waraƙatu ya ce, ƙwarai kuwa, ai wannan saƙon da ka zo da shi ba wanda ya taɓa zuwa da shi ba a cuta masa ba. Wannan fata da Waraƙatu ya yi ta taimakon manzon Allah ta tabbatar da kasancewarsa shi ne mumini na farko a cikin wannan al'umma. To, sai dai Allah bai tabbatar masa da fatan ba, domin ba a daɗe da yin haka ba Allah ya karɓi ransa. Daman dai ya riga ya tsufa har ya makance, amma ko ba a faɗa ba, mun sani shi musulmi ne. Kai, shi ne ma musulmin farko wanda ya bayyana imaninsa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon da ya tabbatar da ganinsa a cikin fararen kaya cikin aljanna. Daga cikin darussan wannan karatu mun gane cewa hanyar Allah ba sumul take da kwalta ba, hanya ce mai wahala da ake jarabtar masu binta, ballantana kuma jagorori a cikinta. Duk yadda ka gane gaskiya ka rungume ta, wani zai yi maka kallon karkatacce wanda ya cancanta a yaƙe shi. Waraƙatu ya yi hasashen irin jan hankalin da ke gaban manzon Allah ne, duba ga irin tirjewar da magabatansa suka gamu da ita daga mutanensu tun daga Annabi Nuhu zuwa su Hudu da Salihu da Shu'aibu da Lut da Musa da Isa da sauran jakadun Ubangiji, amincin Allah ya daɗa tabbata a gare su baki ɗaya. Wahayi ya tsinke, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga damuwa. Tun daga wancan lokaci da muka faɗa a baya, Jibrilu alaihi salam sai ya ɗaga ƙafa bai sake ziyartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, har sai da manzo ya fara shauƙin dawowar wannan baƙon arziki. Sai bayan da watan Ramadan ya shuɗe ne, sannan Jibrilu alaihi salam ya sake zuwa da Suratul Mudassir, wadda a cikinta Allah yake ba manzonsa umarnin ya tashi ya fara wa'azi. Zama ya ƙare kenan, babu sauran hutawa. Zai shiga gwagwarmayar kira zuwa ga gaskiya da tabbatar da ita, aikin da ba zai ƙare ba sai ran da rayuwarsa ta ƙare. Manzon Allah kuwa bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya tashi tsaye haikan wajen kira zuwa ga musulunci, amma fa sai da ya natsu ya karanci halayyar mutanensa. Domin kuwa yana sane da cewa akwai masu sauƙin kai da saurin fahimta da janyuwa zuwa ga gaskiya, akwai matsakaita, sannan akwai masu taurin kai kamar daga ƙashi aka halicci zukatansu. Don haka sai ya shirya tsarinsa na kira a sirrance da bin ɗaiɗaikun mutane waɗanda ya tabbatar za su iya haɗa sahun farko na mumini harsashin musulunci. Ba sai mun faɗa ba, Nana Khadija ta yi amanna da abin da mai gidanta ya zo da shi, haka ma 'ya'yanta. A daidai wannan lokacin dai sun haifi 'ya'ya biyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne Alƙasim da Abdullahi da Zainab da Ruqayya da Ummu Kulthum. Biyu na farkon sun cika suna ƙanana. Muna iya cewa kenan Khadija da 'ya'yanta uku, Zainab da Ruqayya da Ummu Kulsum, sun musulunta daga cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma wasu yara ƙanana da suka yi gaggawar karɓa kira daga cikin wannan babban gida su ne: na farko, Ali ɗan Abu Talib, wanda yake da shekaru 8 a daidai wannan lokaci. Sayyidi Ali dai ya tashi a gidan wannan tsarkakakken gida bayan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓo shi daga mahaifinsa Abu Talib, yana kula da shi domin ya taimaka masa kamar yadda shi ma ya kyautata masa sa'ad da yana ƙarami. Na biyu sai kuma Zaidu ɗan Haritha, wanda yake ɗan asalin ƙabilar Ɗayyi ta ƙasar Yaman. Mahaifiyarsa ta mutu tun a zamanin jahiliya, ta bar shi yana yaro tare da ‘yan uwansa Jibilatu da Asma'u. Daga baya wasu mayaƙa 'yan ƙabilar Fizarata suka kai hari a ƙauyensu kuma suka ribace shi a matsayin fursunan yaƙi. Yana cikin ƙangin bautar ne ya faɗa a hannun Nana Khadija, wadda ita kuma ta ba da kyautarsa ga mai gidanta sallallahu alaihi wasallam. Daga bisani mahaifinsa ya zo domin ya fanshe shi daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da baffansa da Jibilatu ɗan uwansa. Saboda girman manzon Allah, Zaidu ya kasa tashi ya gaishe su har sai da ya samu izinin manzon Allah. Da suka nemi manzon Allah fansarsa, Sai suka ce ya faɗi duk abin da yake so su bashi don su fanshi Zaidu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gitta masa musulunci, ya ce idan sun musulunta za su karɓi ɗan uwansu, amma suka ƙi. Sai ya ce da su to ya ba Zaidu zaɓi, idan yana so ya bi su an sallame shi. Amma saboda kyakkyawar mu'amalar da manzon Allah yake yi masa da yadda yake jin daɗin zama wurinsa, sai ya ce faufau shi fa ba zai iya rabuwa da wannan gida mai albarka ba. Don haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ‘yanta shi, har ma ya jingina shi ga kansa, aka rinka ce masa Zaidu ɗan Muhammad. Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da aya ta 36 zuwa 40 a Suratul Ahzab domin ya rusa waccan al'ada ta mai da ɗan wani naka da Larabawa suke yi. Don haka aka kira shi da sunansa na haƙiƙa ne, Zaidu ɗan Haritha. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana son sa matuƙa. Ya naɗa shi ɗaya daga cikin kwamandoji uku a yaƙin Mu'uta, inda can ne ya samu shahada kamar yadda za mu gani a nan gaba. Fara karɓar kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin gidansa shine babbar nasarar da ya samu, wadda ta sauwaƙe masa ci gaba da isar da saƙon Allah a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Dole ne mai da'awa ya fara daga gidansa in yana son samun nasara a sauran duniya ta waje. Ayarin farko: Musuluntar Sayyidi Abubakar As-Siddiq. Bayan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙon Allah ga iyalinsa, mutum na farko da ya tuntuɓa shine amintaccensa kuma na hannun damansa, Abubakar. Abubakar ya san aminin nasa sallallahu alaihi wasallam ciki da waje, domin kuwa fara ɗaya suke rabawa tun a zamanin ƙuruciya. Bai taɓa saninsa da harkar wasa ba ko a wancan lokaci, ballantana yanzu da ya tsufa a yi tuhumar ya shara ma Allah ƙarya. Wa iyazu billahi. Saboda haka da jin cewa Allah ya aiko shi, Abubakar bai yi jinkiri ba ya amsa kiransa, kamar yadda manzon Allah da kansa ya bayyana. Babu shakka cewa musuluntar Abubakar ta faranta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rai matuƙa, kasancewarsa dattijo ne mai kwarjini da muhibba wanda jama'a suke kimantawa kuma suke ƙauna. Gashi duk a cikin Ƙuraishawa ba wanda ya kai shi zama malami, domin ba wani ilimi a wurinsu kafin bayyanar musulunci wanda ya wuce tarihi, musamman na ansab, sanin dangantakar Larabawa da gidajensu da kuma tarihin kakanninsu da yaƙoƙinsu da sanin halin girma ko na tsiya da suka aikata. A cikinsu kuwa babu wanda ya kai Abubakar sanin waɗannan tarihohi da muka ambata. Banda haka kuma shi ɗan kasuwa ne mai wadataccen jari, mai sakin hannu sosai, kuma an shaide shi da kamun kai matuƙa. Yana cikin 'yan ƙalilan mutanen da ba su taɓa shan giya ba, ko ba a faɗa ba, kai ma ka san mai irin wannan hali shi ke iya zama abokin manzon Allah tun a ƙuruciya, sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, musuluntar Abubakar ke da wuya sai ya fara kiran muƙarrabansa da wasu abokanan hulɗarsa da ya amince da hankalinsu da kyakkyawar fahimtarsu. Take sai suka karɓa masa suka musulunta. Waɗannan sun haɗa da Sayyidi Usmanu ɗan Affana, wanda yake dattijo ne ɗan shekaru 34, da Abdurrahman ɗan Aufu mai shekaru 30, da Sa'adu ɗan Abu Waƙas mai shekaru 17, da Ɗalhatu ɗan Ubaidullahi mai shekaru 13, da Zubairu ɗan Awwam mai shekaru 12. Waɗannan su ne ayarin farko da suka gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a asirce, ko iyalansu a daidai wannan lokaci ba su sanar ma ba, domin an ce mai haƙo baya ɗaga hannu. Ayari na biyu, a cikin ayarin farko suka ci gaba da janyo mutane a asirce, suna kawo su wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana yi masu sharhin da'awarsa, suna ba da gaskiya da shi. Babu kamar Abubakar a wannan fage, kasancewarsa babban mutum mai matsayi wanda jama'a ke taruwa a gidansa, kuma wanda ya yi imani mai ƙarfi da wannan sabon kira da ya bayyana a hannun amintaccensa wanda baya da shakku a kansa. A daidai wannan lokacin ne Sayyidi Bilal ya musulunta, sai kuma Abu Ubaida ibn Jarrah daga gidan Harith ɗan Fihiru, da Abu Salamata ɗan Abdul Asad, da Arƙamu ɗan Abul Arƙam, su biyun daga gidan Makhzum, da Usmanu ɗan Maz'un, da ƙannansa guda biyu, Ƙudamatu da Abdullahi, da Abidatu ɗan Harith ɗan Muttalib, da matarsa Fatima ‘'yar Khattab, ƙanwar Sayyidi Umar, da Khabbabu ɗan Arat. A haka dai sai da aka kai mutane 40 daga gidaje daban-daban, daga nan kuma musulunci ya zamo shi ne labarin da ake taɗi a kansa duk inda aka zauna a garin Makka. Amma fa yana da matuƙar wuya manazarcin tarihi ya iya tantance jerin musuluntar jama'a a wancan lokaci. Dalili kuwa shine duk wanda ya musulunta a wancan hali da ake ciki ba lalle ne ya san sauran waɗanda suka musulunta ba kai tsaye. Iyakar hulɗarsa da manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ne da mutum ɗaya ko biyu, domin ba maslaha ba ne a bayyana masa sunayen sauran jama'a da ake tare da su. Wannan zai fassara maka saɓanin da aka samu wajen jerin sunayensu, ko da yake duk an haɗu akan cewa su ne as-sabiqun al-awwalun. Sa'adu ɗan Abu Waqqas yana cewa ni ne na uku a musulunta, kuma a ranar da na musulunta ba wanda ya sake musulunta har sai da aka yi sati ɗaya. Abdullahi ɗan Mas'ud radiyallahu anhu shi kuma cewa yayi, ni ne na shida a shiga musulunci. Ammar ɗan Yasir ya ce na musulunta ne a lokacin da ba kowa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai wasu bayi guda biyar. Yana nufin Bilal da Zaid da Amir ɗan Fuhairata bawan Abubakar da Yasir da ɗansa Ammar da mata biyu da Abubakar. Abdullahi ɗan Mas'ud yana cewa mutum bakwai ne aka fara sanin musuluncinsu: manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Ammar da Sumayya matarsa da Suhaibu da Bilal da Miqdad. Ala kulli halin, waɗannan bayin Allah sun rungumi musulunci da wuri, kuma sukan haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wasu lokuta don samun ƙarin haske da sauraron karatun Alƙur'ani. Sukan kuma yi sallah sau ɗaya ko sau biyu, amma fa a asirce, ta yadda sai an fita bayan gari a tsakanin duwatsu inda ko tsuntsu bai iya samun labari. Jibril alaihi salam ya zo da kansa ya koya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsarki da alwala da sallah, kuma ya sanar da shi lokutanta. Da farko, duk da yaɗuwar labarin musulunci a cikin garin Makka, ba wata tsangwama da musulmai suka gamu da ita, saboda ba a tuhumar su da zagin gumaka ko sukar addinin iyaye da kakanni. Amma daga bisani sai labarin ya canja kamar yadda za mu gani a nan gaba. Makarantar farko, wato Dar al-Arqam, gidan Arqam bin Abul Arqam. Wata rana bisa ƙaddarar Allah wani gungu na sahabbai sun shiga cikin sunƙurmin jeji a tsakanin duwatsu suna ibadarsu, sai kawai wasu mushrikai suka yi kicibis da su. Suka kuwa shiga zarginsu a kan wannan ibada da suke yi, suna sa'insa har ɗaya daga cikin musulmi, Sa'adu ɗan Abu Waqqas, ya fusata ya sa igiyar raƙumi ya make wani daga cikinsu har jini ya kwarara daga jikinsa. Wannan lamarin ya sa musulmi suka ji tsoro akan ci gaba da ɓuya a irin wannan wurare, yiwuwar a kai musu hari bagatatan ba su shirya ba. A nan ne suka fara tunanin wani amintaccen wurin haɗuwa saboda kauce ma irin wannan tsautsayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sai suka yanke shawarar su rinka haɗuwa a gidan wani saurayi da ake ce mashi Al'arƙam ɗan Abul Arƙam. Shi dai Arƙam matashi ne ɗan shekaru 16 wanda ya musulunta a asirce, kuma ya fito daga gidan abokan gabar Banu Hashim, su ne Banu Makhzum, waɗanda ke ƙarƙashin jagorancin Abu Jahali ɗan Hisham. Da haka aka kawar da hankalin mushrikai domin suna neman wuta ne a maƙera, amma tana can a masaƙa ana hura ta basu sani ba, har sai da Allah tabaraka wa ta'ala ya cika haskensa kamar yadda ya yi alkawari. A cikin wannan makarantar ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rinka haɗuwa da sahabbansa suna sauraron wahayin da maɗaukakin sarki yake aiko masu ta hanyar sa dare da rana.
Kuma sukan shiga ne da ɗai-ɗaya a lokacin ɗaukewar ƙafafun jama'a. Shi ya sa da ɗai rana babu wani mushriki da ya taɓa gano muhallin da wannan makaranta take, ballantana a shirya farmaki don ganin baya gare ta. A cikin wannan makarantar ne sahabbai suka samu isasshiyar tarbiyya akan imani wanda ya ratsa zukatansu matuƙa, suka cika da son Allah da manzonsa. Babu abin da yake faranta ransu sai sauraron littafin Allah daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan ne aka sanar da su sunayen Allah da siffofinsa, da arzikin aljanna da azabar wuta. Aka koyar da su sanin ƙaddara da yadda Allah yake hukunta al'amurra. Suka sakankance ba abin da zai same su a rayuwa sai bisa ga izinin Allah. Tarihin Annabi Adam da arangamarsa da Shaiɗan tun karon farko na cikin darussan wannan makaranta. Haka kuma sahabbai sun samu horaswa a cikin wannan makaranta akan tsayar da ibada da tsarkake zuciya domin Allah. Suka karanci asirran Fatiha wacce da ita musulmi yake ganawa da mahaliccinsa kullum safiya. A nan ne aka wanke tunaninsu tsaf daga duk wata daudar jahiliya da nau'o'in tunane-tunanen da suke da su gurɓatattu game da rayuwa ta yau da gobe. A nan ne kuma suka koyi halayen kirki kamar haƙuri da taimako da tausayi da sadaukantaka da barin son zuciya.